Elon Musk yanzu yakan zama na ɗaya ko na biyu a kuɗi a duniya. Yana Amerika, shine mai SpaceX ko Starlink, wanda an kawo shi Najeriya 2022. Na je har Amerika na yi barbara, suka zo Najeriya. Mu ne ƙasa ta farko a Afirka da suka zo suka fara yi na commercial abu a lokacin. In ka duba, ana magana da shi, hira da shi akan me sirrin nasararka a rayuwa da ka zama na ɗaya a duk duniya, ya ce akwai jajircewa. Lokacin da yake yaro, yake bayanin zai je space, cewa ake ya tabu, sai a ce iyayensa su kai shi asibiti. Shi yana ga zai je space, ana ga ba zai yi ba. Tun yana primary ya jajirce, ya yi ta haƙuri, shekara 40 da yan kai yana yi. Daga ƙarshe sai gashi ana tafiya space ɗin. Inda bai yi wannan mujahada, jajircewa da haƙurin ba, zai faru? Aka tambaye shi me sirrin nasara a rayuwa, ya ce hard work, shine ƙoƙari na aikin da kake, ka zama mai ƙoƙari a aiki. Na biyu kuma ya ce ka zama kana da consistency, kar ka fara abu ka daina. Da kuma na uku, big ideas, ya zama kana da manya-manyan ideas. Kar ka rika ƙaramin mafarki, kana da dream, vision ɗinka ya zama babba ne. Kar ka rika ɗan ƙaramin tunani. A'a, ka zama kana bukata ka rika ɗiba da tifa ne, ba da tebur ba. Haka ake. Ai abun na Allah ne, duniyar da lahira ta Allah ne. Me yasa zaka je kana roƙon Allah ƙaramin abu? In mun zo aljanna, me muke nema? Firdausu muke ja. To shi nan ba ƙaramin roƙo muke ba. To me yasa zaka roƙi dan ƙaramin abu? Bill Gates haka ya fada. Aka ce menene sirrin nasarar rayuwa? Ya ce akwai hard work a ciki. Sannan na biyu ya ce da kuma avoiding procrastination, shine ka ƙi yin abu da wuri, sai lokaci ya ƙure sai ka fara. Ya ce wannan ya cuce shi a makaranta, yana karatu ya zama bayi da ƙoƙari, har ma ya kai matakin da ana koransa a jami'a. Ya ce amma da ya fita ya buɗe kamfani, sai ya koyi tun ran farko yake fara shirin abin da ke nema, ba sai lokaci ya kure ba, kuma zai jajirce a kai har sai ya ga yayi nasara. Jeffrey Bezos mai Amazon, na uku mai a kuɗi a duk duniya, da ya buɗe kamfanin Amazon 1994, a garejin gidansu yake yi. Bai da kuɗin sayan sabuwar kwamfuta, second hand computer desktop yake aiki da ita. By 2003 bai taba cin ribar dala ɗaya ba a duniya. Shekara 9 yana yi. Idan babu mujahada, jajircewa da hakuri, za a yi shekara 9 kana abu ɗaya ba riba? Tuntunin ba a watsar ba. Irin matasanmu ne yanzu masu son cin bulus. Ai ga idon ku nan ina gani. Muna son Allah ya ba ku bulus din, amma ku tashi ku yi aiki. Bayan shekara 9 ya fara cin ribar dala ɗaya ta farko a cikin shekara na 10. Bayan shekara 13 da ya ci ribar kuma ya zama na ɗaya a duk duniya a kuɗi. Daga cin ribarsa dalan farko zuwa na ɗaya a duk duniya a kuɗi shekara 13 zuwa 14 ne. Sai da me? Sai da haƙuri. Ali Jack Ma shine mai kuɗi a China, population ɗin 1.4 billion, shine mai Alibaba. Da yake yana bayyana jajircewansa da haƙuri, ya ce ya yi applying makaranta zai karatu a Harvard sau 10, yana applying ba taɓa ɗaukansa ba. A buɗe admission portal ya yi, a ƙi ɗaukansa, ya yi, a ƙi ɗaukansa, sanda ya sau 10. Na je Harvard na yi karatu 2017, ina apply ina tsoro da zan je wani course. Na ce to Alibaba ma an yi rejecting, balle mu. Muna dai ta addu'a, sai Allah ya sa kawai ran da aka yi zaka ce an ɗauke ni. To sai na je na yi course ɗin a can. Amma ina yin, ina tunanin tun da ya yi sau 10, ni ma sai na gwada sau 10 ko ba ɗauken ba. Da taimakon Allah, yin farko sai in samu. Shikenan, sai na je na yi, na kammala, na dawo. Wannan kawai ina ba da misali ne musamman wa ɗalibanmu matasa da ke jami'a, da ke haddan ƙur'ani, da ke kasuwanci. Kana da ɗan startup company, ka yi, ka ɗan fara business, sai ka zama mai jajircewa, mai jajircewa, mai yin aiki tukuru. Bayan nan ka zama mai haƙuri akan duk abin da kake nema, insha.